Akan a haɗa aƙida waje ɗaya. Babu ɗan Shi'a, babu ɗan Tijjaniya, babu ahlus sunna. A cikin ahlus sunna babu 'yan ƙungiya da 'yan ƙalaƙato, duk a zo a haɗu a waje ɗaya. Idan kuka cire 'yan ƙalaƙato, su ma a cikinsu akwai waɗanda ba su gama fahimtar addini ba. 'Yan ƙalaƙaton su ma kala biyu ne zuwa uku. Akwai waɗanda kwata-kwata duk wani abu da ka sani na bature har yanzu ma ba su amfani da shi. Kuma suka tashi sallah, aqimus salata ne, a sallah ba a karanta komi. Ka tsaye da sallah kawai, tsayuwa za ka yi haka. In lokacin azhar yayi kawai ka yi haka, shi ke da ka tafi. Eh, sungul kenan. Babu alola. Waye ce ayi alola? Ba maganan alola, ba komai, kawai ka tsaya. In ka tsaya aqimus salata ne, to ka tsaya, ka tsaya da sallah, sai ka tsaya gum, daga nan sai ka wuce. Akwai kuma 'yan ganin samfuri mun ga ana yi na masussuka kenan. An ga ce me yasa suke raka'a huɗu, me yasa suke kaza, su ce haka suka ga saka samu ake yi. Ba za su yi amfani da hadisi ba, ma haka suka samu ake yi. Bittatabu wal istiqra, kaman jahilan farko. To su ma kasan su daban. Sannan kason su na uku, akwai waɗanda suke nan su baƙaƙen jahilai ne. Su ne waɗanda kwata-kwata duk wani abin da bature ma ya yi shi su ba sa hawan shi. Har yanzu akwai ɗaiɗaikun su jifa-jifa, ana samun su a wani yanki na Bauchi a nan, ana kuma samun su a wani yanki na Maiduguri. Asalin ƴan mai tatsina nan ba ɗaya kenan, ba sa shiga mota. Har yanzu idan tafiya ta kama shi sai dai bi doshi. Yawa, sai dai bi doshi, amma ba sa hawa keke, ba su hawa mota. Yawa, kuma in ka je gidajensu da aka samu babu rufin kwano sai zana. Yawa, to kaga irin wayannan. To muqaranatul aqaid har abada ba yiwa. To kai tinkiya wanda ka hada hotunan malaman addini a bayan ka ka fito wajen taron zagagari da mauludi, wai kana tsammanin wai dan ka yardar da mutanen duniya akan cewa kai kowa naka ne. To idan ka yi da gangan kai kafiri ne, saboda duk mutumin da ya ce bai da aqida arne ne shi. Dole ka san mene matsayarka, dole ka san me ina ka fuskanta, saboda addini ba abun wasa ba ne. Dole ka tsaya akan matsaya guda ɗaya. Ko dai ka yi sunna ka zamo ahlus sunna kana ɗaukan addininka a Qur'ani da hadisi, ko ka zamo ɗan ɗariƙa wanda zaka dinga ɗaukan addini a mafarki, wanda zaka dinga ɗaukan cewa kowa Allah ne, wanda zaka dinga ganin cewa manzon Allah Shehu Tijjani ya fi shi. Ko kuma ka zamo ɗan Shi'a ka dinga ɗaukan addininka a wajen Khumaini, ka zagi sahabban Annabi, ka ci mutuncin matan manzon Allah, ka mutu ka tafi wuta, ka mutu a zindikinka, arnanka. Ko kuma ka zamo ɗan Kala Kato, ka karyata hadisan Annabi, ka mutu ka je wuta. Yawa, dole dai ka zaɓi ɗaya. Amma ka ce kowa naka ne, ƙarya kake yi, maƙaryaci ne kai, maƙaryaci ne kai, kuma kafiri ne kai in kana da ilimi kake haka. Son kai jahili ne sai a karantar da kai. Amma dole ya zama mene? Ala lillahi dinul khalis. Dole ya zama addinin wa Allah kake yi zalla. Shi kuma addinin Allah a Qur'ani da hadisi ake ɗauka, ba wajen malamai, ba wai malamai ake bautan su ba a ce kowace aqida ta mu bace. Dole mutane su fahimci wannan. Saboda haka addini guda ɗaya ne. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, kuma sunna shine addini. Me dalili? Saboda manzo Allah da ya ba mu labari, su ahlus sunna ba su sa wa kansu suna ahlus sunna ba, tafarkin da suke kai ne manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ba mu labari ya ce man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, duk wanda ya tsawon rai zai ga saɓani da yawa a cikin ku. Sai ce fa alaikum bi sunnati, sai ce ku yi riko da sunnata. To shine tafarkin da muke kai. Idan aka zo aka babbata addini, aka samu Shi'a, aka samu Rafida, aka samu ƴan ɗarika, aka samu ƴan naƙashibandi, aka samu ƴan ƙalaƙato, aka samu ƴan Shi'a, to sai manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati, ku ce ku ahlus sunna ne, ku musulmai ne ahlus sunna, ku musulmai ne ba ƴan ɗarika ba, ku musulmai ne ba ƴan Shi'a ba, ku musulmai ne ba ƴan ƙalaƙato ba. An ji wannan? Saboda haka mu ba mu muka ce wa kanmu suna ahlus sunna ba, manzo Allah ne ya gaya mana. To kuma sunnan ita ce musulunci, musulunci shine sunna.